بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu ta'ala, a wannan rana ta Alhamis, 29 ga watan Ramadan, kuma yau ne kaman azuminmu na ƙarshe insha Allahu, sai kuma wata shekara. Muna ƙara mika godiyanmu ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala bisa ga wannan dama da ya bamu muka kammala azumin wannan wata na Ramadana a cikin ƙoshin lafiya. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala, abin da ya rage mana Allah ya bamu ikon saukar da shi baki ɗaya, kuma Allah ka yi mana muwafaƙa bisa ga abin da muke nema. Na'am.
Na'am. Kamar yadda masu kallo suke gani, a yanzu muna tare da shehin malami kuma ɗaya daga cikin jigajigai masu gudanar da tafsirin Alƙur'ani a nan jihar Zamfara, Malam Yakubu Abubakar Bauchi, wanda zai yi bayani akan abin da ya shafi zakatul fitri, wadda ake cewa zakafi da kai a al'adar Hausawa. Akramakumullahu, menene mahanga addinin Musulunci akan abin da ya shafi ita zakatul fitri, dangane da kuma menene alakarta da ita ainihin ibada da aka gudanar a watan Ramadana?
Na'am. A bayan godiya ga Allah subhanahu wata'ala da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayani akan zakatul fitr. Wato zakatul fitr tana daga cikin abubuwa na nau'ukan ibada wanda ake gabatar da su. Malamai suna cewa wa man la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Abinda duk wajibi bai iya cika sai da shi, to shi ma wajibi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farlanta zakatul fitr, ya ce faradaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala kulli muslimin. Manzon Allah ya farlanta ta akan kowane musulmi, ɗa ne ko bawa, mace ko namiji, babba ko yaro, mai lafiya ko marar lafiya, musulmi banda kafiri. Muddin kai musulmi ne, to zakatul fitri ta wajaba a kanka. Wannan zakatul fitr shine ake ce mata zakkan kono. Ana ba da muddun nabi guda huɗu waɗanda ake fitarwa, wanda ake ce ma watan sa'i kenan. In aka fitar da shi, aka fitar, ana ba talaka, ma'ana mabukaci. In aka bashi, za a bashi ne akan manufa. Manufan da za a bashi shine akwai wanda Allah bai hore masa abinda waton zai yi hidindimunsa na Ramadan ba, waton Allah bai hore masa abinda zai yi hidiman sallah ba, bai da abinda zai abincin sallah. To hikiman zakatul fitr shine waton a faranta ma al'ummar musulmi kuma a samu yalwa da wadata. Shi yasa malamai suka ce ya halatta a bayar da ita kafin a ga wata da kwana 3. Sa'an nan abin da ake bayar da ita wanda tafi ƙarfi, lokacin ta mafi ƙarfi shine bayan sallan asubahi, gobe sallah kenan, kafin a tafi masallacin idi. Kafin a tafi masallacin idi ake so a fitar da ita. Amma in aka tafi masallacin idin ma bata faɗi ba, za a iya fitar da ita, domin wani abu ne wanda yake ta'alluki, kamar an rataya maka zakatul fitri a wuyanka, ba za a sauke maka wannan wajibin ba sai ran da ka biya, ko da bayan shekara 100 ne. Don haka abu ne na dole sai an bayar da ita. Idan Allah ya hore maka, ana bayar da zakatul fitr da mafi nau'in abincin da al'umman gari suka fi ta'ammuli da shi. Misali, wato kaman shinkafa ko dawa ko gero ko masara ko alkama ko acca ko waton cikui, cikui ake ce masa, ko waɗannan Suna daga cikin abubuwan da muka fi ci a nan ƙasanmu. Akwai su alas da sauransu wanda su kuma ba abin mu ba ne nan. Akwai dabino, akwai masu abincinsu dabino ne, to su ma suna bayar da shi a matsayin zakatul fitr. Wannan abu idan ka bayar da shi, ka sauke nauyin da Allah subhanahu wataala ya dora maka. Ana bayar da shi ne waton ga kowane musulmi. Idan kana da ɗiya, dole ne bayan ka fitar da naka ka fitar ma ɗiyanka. Wanda duk ya waje baka ciyar da shi, to ya waje baka fitar masa da zakatul fitr, domin haka shari'a ta tsara. Ana yi bisa ga ragowa abincin da kake da shi na gidanka. Sai zama kana da abin da zaka dafa gobe, amma baka da abin da zaka iya fitarwa. To Allah maɗaukakin sarki, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah bai taɓa ɗora mare wani aiki ba sai abin da za ta iya. To lokacin da baka da, to shari'a za ta maka sassauci. Ran da Ubangiji subhanahu wataala ya hore maka, sai kai ƙoƙari ka fidda wannan dan ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya mana muwafaka. Ana bayar da shi ne ga fakiri miskini, alladhi la shay'a lahu, wanda bai da komi, ma'ana mabukaci kenan. In mutum mabukaci ne, ana bukatan a bashi, amma ba sharaɗi ba ne ka ce za ka bashi da kuɗi a hannu. A'a, shari'a ba ta yarda da wannan ba. Za ka ɗauko wannan abin kawai ka bashi. Akwai malaman da suke bayanin cewa yana da kyau in ka ba mutum zakatul fitr, ka samu ɗan abin da za ka bashi na cefane. Wannan kuma ƙari ne a cikin addinin musulunci. Shi ta ko shari'a ba ta yarda da ƙari ba. Abin da aka tsaye da kai, ana son ka tsaya a bakin wannan wurin. Malamai sun tattauna game da musulmin da yake wurin da waton ga musulmi amma babu talakawa a wurin, kamar waɗanda suke ƙasashen Turai da wasu ƙasashe. To su ba su da wanda za su ba, suna iya ba da kuɗi a ƙasashensu don a bayar da shi a matsayin zakatul fitar. A nan malamai sun halatta wannan, cewa ya halatta ka turo da kuɗi a sayi hatsi a rarraba ma mutane a matsayin ka fitar da zakatul fitr naka. Wannan shari'a ta halatta haka a babin lalura. Wannan babi ne na lalura. Da mu ga cewa kamar zakkan dabbobi da ake fitarwa, dole misali kana da shanu, sai zamo ko da ka fidda shanu babu hanyar da za a iya fita da shanun nan har a kawo su cikin gari. To kai da ka ba da zakkan, su sarkin sa'i yana iya ce maka ka ba mu kuɗin waɗannan dabbobi da aka fitar na zakka, sai a dawo da su cikin gari don a rarraba ma talakawa. Wannan ya zama a babi ne na lalura, domin ad-daruratu tubihul mahdurat, lalura tana iya halatta abin da shari'a ma ta hana. To a babin lalura, to wannan malamai sun yi bayani akan halaccin haka. Don haka muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu sa'a, ya mana arzikin fitar da wannan zakatul fitr, kuma Allah maɗaukakin sarki ya amshi ibadan mu, Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Na'am.
Akramakallahu, gashi kamar yadda aka ayyana cewa mai alfarma sarkin musulmi ya bayyana cewa gobe 1 ga watan Shawwal, wato 1 ga watan sallah karama kenan.
Na'am.
To amma hangar addinin musulunci, wani tanadi ko wani tsari ne addinin musulunci ya yi domin gudanar da shagalin bikin sallah a addinance?
Na'am. A shari'ar musulunci ba ta taɓa barin abu a wawai ba sai ta sa mana ƙaidi a kowane irin al'amari. Safiyar sallah tana daga cikin safiya masu muhimmanci, domin ɗaya daga cikin muhimmancin da shine ba a azumi ranar sallah. Ko da azumin nan ya dace da na bakance ne, ka yi ma Allah alkawari cewa ran da duk na samu abu kaza, to ni ko sai na yi azumi a washigarin wannan yinin, sai aka dace da ranar sallah ne, to ba za ka yi waton wannan azumin ba, domin me? Shari'a ba ta yarda da haka ba. Muddin an tabbatar da ganin wata, aka ce maka an tabbatar da ganin wata yi gobe sallah, to a ranar sallah dole ne ka yi ƙoƙari ka ci abinci. Akwai ranaku kamar guda uku wanda shari'a ta hana a yi azumi a cikinsu: ranar ƙaramar sallah da ranar babban sallah da kuma ranar rabon lahiya. Waɗannan kwanaki an yi ƙaidi, an hana a aiwatar da ibada na azumi a ciki. A wannan ranar ta sallah, babban abin da shari'a take kallo a ciki na farko akwai sallan idi. Sallan idi ana buƙatan idan za a tafi sallan idi, a tafi sallan idi a kan hanyar da ka tafi a kanta, ba a buƙatan ka dawo a kan wannan hanyar, ka canza wata hanya.
Wannan sunna ce daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a buƙatar in za mu tafi sallan idi mu ɗauko bula mu shafa ma huskan mu, ko mu riko wasu kokara a zinki tafiya ana wasa ana tsorata mutane. Shari'a duk bata yarda da wannan ba. Abin da aka yarda da shi shine mu tafi masallacin idi a cikin natsuwa, muna ambaton Allah tun daga tafiyar mu kuma har dawowar mu. Ana buƙatan a yi wanka na idi personally. Shi ma idi yana da wankansa, kuma wannan wanka sunna ne. Za a yi wanka bayan kayi na soso da sabulu, sai ka zo ka yi wankan idi a sama. Idan ka kammala, ana buƙatan ka samu sababbin tufafi ka sa. In Allah bai hore maka ba, ka samu tufafi mafi kyau daga cikin tufafin ka ka sa don godiya ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Yana da abin mamaki a wannan lokaci namu, ka ga mutum ya tafi sallan idi daga shi sai jallabiya da gajeren wando. Bayan sallan azahar kawai sai ya ɗanɗasa wanka, sai ya ɗauko kaya masu kyau sai ya sa. Kaga wannan kayan ba su da amfani. In dai kayi ne da niyyar raye sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka samu ladan wannan abu da kai. Amma ka tafi idi da jallabiya da gajeren wando, ka dawo bayan sallan azahar ka yi wanka, ka ɗanɗasa kwalliya ka fito, to wannan kwalliyan taka bata da amfani. Domin hikiman shine mu raya abin da shari'a ta ce mana a raya shi. Don haka babban natija da hikiman yin sababbin ɗinki da sa su shine mu tafi masallacin idi tare da su. Masallacin idin nan sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Annabi yakan tashi tafi masallacin idi da kansa, ya fita wajen gari, ya je inda aka shata a yi idi. Domin akwai musalla, akwai jami'i, akwai masjid. In an ce musalla, ana nufin inda ake sallan idi. Wuri ne da aka keɓance shi watakila don sallan idi da sallan roƙon ruwa da kuma wasu abubuwa da ake a wurin. To wannan wurin ana buƙatar in muka tafi, ba a son a yi nafila ko da raka'a ɗaya a wurin. Kana zuwa kawai za ka yi shimfiɗa, sai ka zauna ka ci gaba da ambaton Allah, ka ci gaba da ambaton Allah, a jira liman ya zo, sa'annan a tada sallan idi. Bayan an yi sallan idi, ana buƙatan a saurari huɗuba daga bakin liman. Sadarul Islam ana yin huɗuba ne kafin sallah, amma kuma daga baya sai aka canza ana yin huɗuba bayan sallah. To za a jira liman a ji saƙon da yake ɗauke da shi. Daga cikin saƙonin ana buƙatan ya zama huɗuba tafi karkata ga al'umma akan halin da ake ciki. In ana halin talauci, a ja hankalin mutane a taimaki al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, domin kowa shi ma yayi walwala a cikin wannan yinin. Ana buƙatan haka. Idan mutum yana buƙatan yayi nishaɗi, shari'a bata hana ka kai nishaɗi ba, ka ji daɗi, ka faranta, amma kar ka tsallaka iyaka daga inda aka tsayar da kai. Duk abin da za mu yi, to mu zinki sara muna dubin bakin gatari. Ba a yadda mu wuce gona da iri ba a wurin nuna farin cikinmu. Da yawan mu mukan samu wasu abubuwa na alkhairai, na alkhairat da yawa. A wurin farin cikinmu sai mu wuce gona da iri, a ƙarshe sai murna ta koma ciki. Misali, kana da mota ko mashin ko keke ko wani abu, ka ɗebo da gudu, ka zo burki ya ɓalle, ka faɗa cikin mutane, ka kusan duk wanda ka ture a wannan wurin, to shi ba za a yi hidiman sallah da shi ba.
Gaskiya ne.
Da Allah, murnan nan ta yi amfani? Kaga ba ta yi amfani ba.
Haka ne.
Rana ce da ake bukatan a yi ziyaran yan uwa. Ana bukatan ziyaran yan uwa a wannan yinin ƙwarai da gaske. Ana bukatan a ziyarci mutanen gidan yari, marasa lafiya da kuma ziyaran makabarta. Domin duk murnan da za mu yi, to mu zinki sara muna dubin bakin gatari, ma'ana ana bukin duniya akan yi na lahira. Ka je makabarta, ba ni jin za ka samu nishaɗin da za ka saki bakinka ka ci gaba da saba ma Ubangiji subhanahu wata'ala. Kuma sai Allah ya yi mana wani kandako, yake cewa wala takunu kallati naqadat ghazalaha min ba'di quwwatin ankafa. Kar ka zamo mutumin da ranan sallah ibadan da ka ɗauko a azumin ka na Ramadan, ka ɗebo wasu miyagun abubuwa ka warware ibadan tun kafin yinin ma ya ƙare. Kar mu mance jama'a, an sha wahala sosai. Shi ko sabon Allah, kalma guda tana iya warware maka ibadanka na shekaru gaba ɗaya. Don haka sai mun iya da harshenmu. Wani ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Rasulullah, kai mini wasiya. Sai Annabi ya riƙe harshen, ta ce kuffa alaika haza, ka riƙe wannan harshen. Ta ce, Rasulullahi, kana nufin duk abin da na faɗi da harshen nan za a kama ni? Sai Annabi ya ce sakilatka ummuk, kai yanzu baka san duk abin da mutum ya furta da harshen nan za a kama shi ba. Annabi yake gaya masa, ai babu abin da Yake kifar da ɗan adam ta gaba-gaba a cikin jahannama irin girbe-girben harshe. Don haka lisanuka asudduka in atlaqatahu ya'kuluka. Lisanuka asduka, harshenka zakinka ne. In ka sake shi to zai canye ka, baka sani ba. To kaga ba amfani, ba farin ciki, ba nasara a ce mun ƙara ibadan kwanaki masu yawa, an yi ƙiyamun laili, an yi azumi, an yi ciyarwa, an yi komi, a ce kuma ka zo rana ɗai ka ruguje wannan aikin gaba ɗaya. Kaga wannan bai yi amfani ba. Da haka mu yi ƙoƙari mu zinki sa mu kawo mu burki. Bayan haka, wannan rana akwai kabbarbari da ake yi bayan sallan azahar, ana cewa Allahu akbar, Allahu akbar, wala ilaha illallah, wallahu akbar, walillahi alhamd. Wannan siga ce daga cikin siyar. Kuma ana cewa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. In kai kabara su uku bayan sallan azahar, sannan kuma an sallame la'asar shi ma a ƙara Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sa'annan a magariba ita ma a yi haka dai har sallah 15. In an yi sallah 15 shine sallan kwana 3 kenan. To an kammala wannan, sai kuma sallah ta gaba in Allah maɗaukin sarki ya nuna mana. Na'am.
So akramakallahu, wani kira za ka yi kuma da tsokaci musamman ga abin da ya shafi su kansu matasa, na duk da cewa ka yi bayanin a dunkule, su matasa kansu da 'yan mata akan abin da ya shafi shiga ta banza ko aski na banza ko makamancin haka a lokacin gudanar da bukin sallah?
Na'am, kamar yadda ka ce an yi wannan sako a dunkule, wannan buki na sallah mu yi ƙoƙari mu ɗabbaka shi daidai da koyarwar shari'ar musulunci kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsara mana. Idan muka kalla, ibada ce da annabawa sun yi ta, sa'annan tabi'ai sun yi ta, tabi'i tabi'ina sun yi ta, kuma al'amari ne da yake tafiya kuma ba zai tsaya ba har alkiyama. Don haka duk lokacin da kaga al'umma take so ta shirya, to ta ɗauko waton karantarwa magabatanta, tun daga askinmu, sa tufafinmu, lafuzanmu, abintayyanmu, shaye-shayenmu, abubuwan hawanmu, duk abin da za mu yi to mu yi ƙoƙari mu dauranta, kada mu tsallaka gona da iri a cikin abubuwan da muke. Domin Larabawa suna cewa man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Wanda duk yake aikata abin da yake so, to tabbas zai haɗu da abin da bai so. Ka san ita rayuwa, inna nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahimallah. Rai mai umurnin ɗan adam ne da mummunan aiki sai wanda Allah ya yi rahama. Allah ka yi mana rahama. Da haka dole ne mu saba wa khalifin nafsa wa shaytana wa asihima wa inhuma mahadaka nusa fatahim. Ka saba ma ranka, ka saba ma shaidan. Ce malam, ai ya kamata yau kan mu sakata mu wala. A'a, duk abin da mutum zai yi shari'a ta sa masa kaidi. Da haka babu filin sakata a wala. Mu yi haƙuri da duk wani abu da muke so mu ji daɗi. In Allah ya ba mu gidan aljanna, to za a miƙe ƙafafuwa kuma za a ji daɗi na har abada. Don haka ɓangaren maza da mata wajibi ne mu yi taka tsantsan, musamman a wurin tafiya idi. Namiji yana zuwa, mace ma tana zuwa. Don haka a yi ƙoƙari ya zama an rarraba ɓangaren mata daban, ɓangaren maza daban, kuma a lizinci adab a wajen tafiya. Yawan surutu da yawan kuwace-kuwace da yawan gudu da ƙarahuna da Allah ya huwace mana, wannan ba ɗabi'a bane na mutum kirki. Dole duk abin da za mu yi mu zinki sara muna dubin bakin gatari. Abin da duk kake yi, to za ka koyar da 'ya'yanka ne da kuma danginka. Idan ka zama mutumin ƙwarai, to wannan abu zai amfani 'ya'yanka da zuriyanka da za su zo. Idan ka zama mutumin banza, wannan abu zai cutar da 'ya'yanka da kuma zuriyanka da za su zo. Da haka mu yi ƙoƙari mu kwatanta, mu kamanta. Muna roƙon Ubangiji Maɗaukin Sarki ya yi mana muwafaka, ya amshi dukkan ibadunmu baki ɗaya.
Na'am. To daga ƙarshe, wani kira za ka yi ga ita kanta gwamnati da sauran mahukunta dangane da abin da ya shafi ba da ko sauƙi haƙoƙansu a cikin wannan lokaci da ya kamata a ce sun ba da haƙoƙansu na matsayinsu na shugabanni ko kuma mahukunta domin a gudanar da hidima cikin ƙoshin lafiya, cikin kwanciyar hankali?
Na'am, a ƙarshe kiran da muke ga gwamnati, da gwamnatin da muke ciki da kuma gwamnatin da za ta zo, shine duk abin da za mu ji tsoron Allah a cikin lamuranmu. Na biyu, ana buƙatar a kyautata ma ɗan adam, domin shi ɗan adam yana buƙatar ihsani. Ba wai Adam yana buƙatan a tsaya masa ga albashinsa kawai ba. A'a, bayan albashi ana buƙatan a yi walfiya, ya zamo al'umma su samu yin walwala. Ana yabon duk shugaban da yake yin wannan. In mun kalli tsarin mulki na Umaru dan Abdulaziz, Al'amirul Adil, wanda aka fi sani da Salisul Umaraini, a lokacin da yake mulki, bayan albashin al'umma kuma yana yin walfiya ma jama'a. To lokacin da ɗan adam ya samu walwala, sai ka isko abinda ma baka ce ba na alkhairi yana iya yi. Ran da aka tsuke bakin aljihu, to sai ka isko farillan ma da ake so wanda ta zama dole sai ta yi wahalan bayarwa, balle a zo ga sunnoni har a zo ga mustahabbai. Wannan abu ne da ya kamata shugabanni su kiyaye akan haka. Abu na biyu, a sa ido game da al'ummar mu, musamman halin da muke ciki na rashin aikin yi. Wannan rashin aikin yi yana haddasa mana matsaloli da yawa cikin ƙasarmu. To muna kira ga shugabanni da ɗaiɗaikun masu arziki a yi ƙoƙari a samar da ayyukan yi ga sauran jama'ar musulmi don al'amura na lehuhuka su samu takaituwa. Sa'an nan muna kira ga hukumar Hizba, ita ma da ta yi ƙoƙari, kasancewan ita tana cikin masu al'amuru bil ma'arufi wa nahyu anil munkar, su ma su ƙara sa ido da kuma ƙoƙari wajen seta al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa ga waton al'amura da za su zamo daidai. Wannan muna kira ga hukumar Hizba bisa ga abubuwan da take yi ta ƙara ƙaimi kuma a ƙara himma a cikin wannan. Wannan shine takaitaccen kiran da muke yi. Sa'annan kuma a magidanta, kowa ya sa ido bisa ga kiwon da Allah ya bashi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatikum. Dukkan mu masu kiwo ne, kuma dukkan mu Allah zai tambaye mu akan kiwon da ya bamu. Don haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye abubuwan da aka ɗora mana. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya mana muwafaka. Waɗannan al'amura idan muka tsare su gaba ɗaya, to fa ba wai mun yi aikin banza bane. Akwai lada, akwai tanadi da Ubangiji ya yi mana, kuma wannan tanadin ba za mu gan shi ba sai in mun mutu mun je wurin Allah subhanahu wata'ala. Allah zai cika mana wannan alkawari da yayi. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana muwafaka. Allah yana cewa man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Allah bai zaluntan kowa, abinda kai da shi za a saka maka. Kama ta dinu tudanu, kama tazra'u tahsudu, kama ta'amalu tujza. Abinda muka aikata shi za a saka mana da shi. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana arzikin aikata alkhairi, kuma Allah madaukin sarki ya amshi dukkan ibadunmu. Ana ya kamata mu dakata. Abinda muka yi daidai, Allah ya karɓa ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure kuma, Allah madaukin sarki ya yafe mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, masha Allah, amin.
Jawabi kenan na musamman aka saurara daga ɗaya daga cikin malaman addinin Musulunci a jihar Zamfara, kuma jigajigai masu gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan jiha da sauran ilmoma da suke amfanar al'umma a cikin wannan jiha. Muna godiya ga shugaban sashen al'amuran yau da kullum na sashen Mai Biredi TV, wato MD Mai Biredi TV kuma CEO Mai Biredi TV, Honorable Abdulmalik Sa'idu Mai Biredi, da ni kana da gudanar da wannan shiri, Ahmad M Jalo, nake cewa Allah Ubangiji ya maimaita muna, Allah Ubangiji ya sa mu yi hidimar sallah lafiya, Allah ya ƙara jan kwanan malam, ya ƙara malam lafiya, albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.